فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa yabo da godiya zuwa ga mahalicinmu, mahalicin kowa, mahalicin komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau ranar Laraba 24 ga watan Zulhijja, da huɗu ne ko da biyar? 24 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na 1447, wanda yake daidai da 10 ga watan 6 miladiyan aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam yana 2026 idan ƙirgen ya inganta. A wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ɗalha bin Ubaidillah, majalisinmu na karatun aqida wanda muke darasi cikin littafin mai suna Mujmal Usuli Ahli Sunna wal Jama'a fil Aqida, walafan Dr. Nasir bin Abdulkarim Al-Aqali. Muna fatan Allah ta'ala ya masa rahama. Kamar yadda muka alkawarta kafin sallah, insha Allah rabbul alamin, Laraba na biyu na bayan sallah za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci gurin fahimtar daidai da karanta daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana dukkanin ibadu da ya ba mu dama muka yi shi a cikin watan Zulhijja, tun daga farkon watan zuwa ranar Arfa, zuwa ranar sallah, zuwa ayyamu tashrik. Duk abin da Allah ta'ala ka ba mu dama muka yi, ya Allah ka karɓa mana. Ibadu da addu'o'i da takbirat da azkar da muka yi, ya Allah ta'ala ka karɓa mana, ya Allah ta'ala ka sa mun dace. Ya Allah ka ba mu rayuwa mai albarka, idan hakan shine mafi alheri a gare mu, mu yi ta maimaita irin wa'innan sallah, sallah, sallah masu yawa, masu albarka. Yan uwa, kafin shiga cikin littafi, a madadin wannan majalisi mai albarka, muna miƙa ta'aziyyar wa junanmu na rashi da muka yi na ɗaya daga cikin iyayenmu dattawa, iyayenmu mata a wannan anguwa na wannan yanki ga baki ɗaya. Mahaifiyansu Malam Khalid, su Malam Ahmad, su Malam Mubarak, su Malam Ziya'u, su Malam Sabi'u. Muna fata ya Allah ta'ala ya gafarta mata, ya Allah ta'ala ya sa ta huta, ya Allah ta'ala ya sa aljannan Firdausi ne makoma a gare ta. Idan tamu ta zo, ya Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Lalle rayuwa ya yi albarka, Allah ya ba da kwanaki a duniya, Allah ya ba ta shekaru, kuma shekarun nan duk an yi su a cikin aikin alheri. Ya Allah ta'ala ya karɓa mata. Wanta da ya rasu kafin wannan kwanaki, shi ma kafin sati ɗaya, muna fatan Allah ta'ala ya gafarta masa. Ya Allah ta'ala ya sa ya huta. Ya Allah ta'ala ya sa aljannan Firdausi ne makoma a gare shi. Muna fata da ita da wanta, ya Allah ta'ala ya haɗa su aljannan Firdausi, mu kuma Allah ya haɗa mu da su ga baki ɗaya. Na'am, ‘yan uwa, za mu ci gaba da darasin mu cikin littafin mai albarka, wanda mun tsaya a shafi na 12 a cikin wannan littafi a irin wannan bugu ɗin. Bayan mun yi darasi akan al'imanu bin qita'il wahayi ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Darasin da muka yi a baya shine wajibi bawa yi imani da cewa wahayi ya yanke daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu khatimul anbiya'i wal mursalin, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, shine cikamakin manzanni.
Malai ce wa mani ita qad khilafa dhalika kafara. Duk wanda ya ƙudurce wani abu saɓanin wannan, to ya kafirta. Bi ma'ana, duk wanda ya ƙudurcewa an da a yi wahayi ma wani, akwai sabon saƙo da a ba ma wani bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce duk wanda ya ƙudurce wannan ya kafirta. Na cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi imani da cewa daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wahayi kuma ya yanke, saboda babu annabi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Allah ya cike annabta, shine ƙarshen annabawa. Allah ya turo annabawa da manzanni jingim, ba ma wanda ya san yawan su sai Allah subhanahu wa ta'ala. To da ya tashi rufewa kuma sai ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya gabaki ɗaya. Don haka shi shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen manzanni. Daga kansa wahayi ya yanke. Allah kuma saboda ni'imansa a gare mu ya yi mana wannan ni'ima na toshe wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da an bar abin a buɗe, to lalle da addinin nan ma ba da mu iya yin sa ba. Kowa dai tashi ya ce Allah ya masa wahayi, kowa dai kwanta bacci ya ce Allah ya masa wahayi, wani ma ya ce a farki Allah ya kawo masa wahayi ko Jibrilu ya kawo masa wahayi. To sai Allah ya toshe wannan kofan saboda kada a fitini al'umma musulma. Kaga wasu addinai an fitine su da wannan. Yau limaman addinin, jagororin addinin, kowa sai ya ce Allah ya gaya masa kaza, Allah ya gaya masa kaza. Haka suke gaya ma 'yan addini: Allah ya gaya masa da ayi abu kaza, Allah ya gaya masa da ayi abu kaza. To mu sai Allah ya mana ni'ima ya toshe wahayi da kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto in dai da ka yi addini kana son Allah ya karɓa maka, to wancan addinin da ka yi da aka yi wahayin ta yau sama da shekara 1400 ne, ita da ka yi ta. Babu sabon aike, babu sabon saƙo. Sai aka sanya ma duk wanda ya zo da sabon addini ko ya zo da sabon abu a cikin musulunci, ya ce ga wani saƙo nan daga Allah, to wanne ya zamanto bidi'a ne. Wanda kuma ya ce a'a, Allah ya masa wahayi na musamman, to wannan kuma kafirci ne. Amma ya ɗauko wani abu ce wannan abin yana da kyau, bai ce wahayi aka masa ba, to wannan kuma sunansa bid'a, shi ma ba da a karɓe shi ba. Ya Allah ta'ala, mun gode maka akan wannan ni'ima da ka yi mana. Allah ta'ala ya ba mu daman bin tsohon addinin nan, addinin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna dina inda Allahi al-islam. Iyakan addini a wurin Allah sunansa musulunci. Shi kuma an fara shi an kammale shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. An fara masa wahayin addini yana shekara 40, an gama masa wahayin addini na shekara 63, an gama saukar da wahayin kaf a cikin shekara 23. Duk ayoyi suka gama sauka, duk wani hadisi da manzo Allah da ya furta sallallahu alaihi wasallam ya gama furta shi a cikin wannan shekaru 23. To wannan shekaru 23 shine addini. Duk wani abin da ya biyo bayansa to ba addini ne ba, kuma ba zai kasance addini ba ila yaumil qiyama. Don haka mun shiga gaba na gaba, shine al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe. Wannan a kansa muka tsaya. Malam ya ce al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, wa kulli ma sahha fihi min al akhbari, da duk abin da ya inganta akan ranar ƙarshen na labarai da aka bayar a Ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima ya taqaddamahu, da kuma abin da zai gabaci tashin alƙiyama, min al-alamati wal ashrati, na alamomi da ashrat, abubuwan da suke nuni da kusantowar tashin alƙiyama. Malam ya ce wannan ma wajibi ka yi imani da shi. Dama yana cikin arkanul imani. Imani da ranar ƙarshe na cikin rukunan musulunci. Wanda bai yi imani da ranar ƙarshe ba, to wannan ba musulmi ne ba. Wajibi ka yi imani da ranar ƙarshe. Ƙarƙashin wannan, ‘yan uwa, har mun fara ambatawa kafin lokaci ya cin mana a karatunmu na baya na sunan naki da Allah ya sanya ma wannan ranar ƙarshen, sunan naki da Allah ya sanya ma ranar lahira. Wasu malamai suna cewa sunan sun kai 80, wasu malamai suna cewa sunan ranar lahira kawai sunan ya kai 100. Idan ka ji abu yana yawaita suna, sunansa ya yawaita, na gwada maka sharafi da manƙibin wannan abu, na gwada maka matsayin abin, na gwada maka ƙiman abin, na gwada maka shaharan abin. A babin misali, mun fara kawo wasu daga ciki kafin lokaci ya cin mana. Akwai shi kansa al-yawmul akhira din, ranan ƙarshe.
An kira ta ranar ƙarshe ne saboda an gama lissafin rana a kanta. Daga wannan rana ta zo, to shikenan kuma an yi ranan ƙarshe, an yi ranan ƙarshe. Daga ita ba wata rana mai ƙirge a bayanta. Daga cikin sunayen ranar lahira akwai yawmul qiyama. Yawmul qiyama, ranan tsayuwa. Daga kama ya ƙomo ne qiyamatan. Daga tsayuwa ne, domin ranar da a yi tsayuwa, tsayuwa na ban mamaki. Tun daga tashinmu daga kaburanmu, daga cikin kaburburan da aka binne mu, da idan an yi wannan busan ƙaho ɗin, busan tashi kenan, busa na biyu, a wani ƙaulin busa na uku, to bayan Allah kuma da mu tashi zuwa mahshar, inda Allah ta'ala ya hukunta a nan dai ta da ƙiyamansa. To da a tashi, to kaga tashin kawai ya zamanto ranan tashi, ranan tsayuwa. To sa'an nan kuma idan an je mahashar ɗin, inda Allah ya hukunta nan dai ta da ƙiyamansa, nan da a yi wannan taron, taron na farko da na ƙarshe ɗin. To wannan taron a tsaye da a yi shi, ba a zaune ba. Malami suna ambata cewa wannan taron, tsayuwan kawai da bayi da su yi, tsayuwan ya kai shekara 50,000 a lissafin kwanaki. Wannan zallan tsayuwa ne kawai. Ba a san ina da a je ba bayan inda aka je ɗin. Ba wanda ya san me sakamakonsa. Ana jiran Allah ne ya zo irin zuwan da ya dace da girma da buwayansa domin ya yi hisabi wa bayi. Ana jiran zuwan Ubangiji don hisabi wa bayi. To wannan tsayuwan ne ba mai ce ma kowa komi. Kowa yana ta ɗarɗar, bai san abin da zai kasance ba, saboda ba a yi hisabi ba tukuna. To wannan shine alƙiyama. Da a yi tsayuwa ne, tsayuwa ne mai ban mamaki, tsayuwan da da a ce an hukunta mutuwa, da kowa sai ya mutu kafin a gama tsayuwan. Da a ce akwai mutuwa a lahira, wallahi kafin a yi kwatan tsayuwan duk mun mutu, saboda tsayuwan ta fi ƙarfin mu iya ɗaukanta. To amma da a yi wannan tsayuwan saboda Allah ya hukunta idan an tada ƙiyama to kuma ba mutuwa. Shi yasa bayan Allah da iya wannan tsayuwan, amma wahala da musifun da ke cikin wannan tsayuwan, to kawai sai abin da aka gani, domin labari ma bari iya baka ba. Da a matso da rana kusa da kan bayi. Bayan Allah, idan wahala ya yi wahala, musiba ta yi musiba, sai a ɗunguma a je gurin Annabi Adam alayhi salam, a ce ya roƙo Allah ya zo yi hisabi wa bayi, saboda an gaji da tsayuwan. Bala'i ya kai bala'i, musiba ta kai musiba, kowa kawai na so ya san matsayinsa. Ka san daga cikin zaman masifa akwai zaman jira. Ko a zaune ne aka ce ka yi zaman jira, ko jarabawa ne kai, ko an maka interview da a ɗauke ka a wani aiki da kake kwaɗayin wannan aikin, sai aka baka guri, aka ce to ka zauna a wannan ofis ɗin, ga AC, ga cushion, ga ni'ima, amma kana jiran result ne, da a ɗauke ka ko ba da a ɗauke ka ba. In ka yi wasa sai ka fara gumi duk da wannan AC ɗin, saboda ƙaulani, na yi nasara ko ban yi nasara ba, na yi nasara ko ban da a ɗauke ni ko ba da a ɗauke ni ba. In an ɗauke ni fa ni'ima, in ba a ɗauke ni ba to musiba ta zo kuma kenan, ba aikin yi, ya dan yi, ya dan yi. Zaman jira na cikin zaman musiba hatta a duniya ma, to balantana kuma a lahira. To shi yasa idan bayi suka yi tsayuwan, aka ga abin ba dama, babu alaman zuwa hisabi, sai a yi meeting, a ce mu je gurin Annabi Adam, shine babanmu, shine ya haife mu, shine Allah ya halicce shi da hannunsa, shine Allah ya fara halitta a duniya. Don haka ai Allah yana son sa, Allah ya san da shi, yana da mutunci a wurin Allah. Mu ce ya roƙi Allah a zo a yi hisabi, ba ya kai mu aljanna ba, a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Mun taɓa kawo, ba sai mun koma daki daki ɗin ba. Annabi Adam ya ce nafsi nafsi, wallahi ban isa ba, abin ya fi ƙarfi na. Yau Allah ya yi fushin da bai taɓa irinta ba, ni kan dai ku je kawai gurin wani na, wallahi ban isa in je gurin Allah in roƙe shi wannan ɗin ba. Ni ma kaina akwai kes, ina da wata tsohon matsala, na taɓa saɓan Allah, ya ce kada in ci wata itaciya kuma na ci, yau kuma ya yi fushin da bai taɓa irinta ba. Don haka ni wallahi ba nan iya zuwa ba. Allah fa ya ce ya gafarta ma Annabi Adam, fatalaqa Adama min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Da nassin Alqur'ani Allah ce na gafarta ma Adam.
Ni na laƙana masa ma kalman da ya amfani da shi gurin tuba shi da Nana Hawwa, kuma na gafarta masa. Amma yau yana tsoron Allah, ba dai iya zuwa ba, a yi hisabi ne ba dai iya gaya ma Allah ba, roƙo dai ya ce ba dai iya ba, wallahi nafsi nafsi ne. Ya ce ku je gurin wani na a ɗunguma zuwa gurin Annabi Nuhu alaihi salam, a ce kai ne baban mutane na biyu, domin shine farkon manzo, Annabi Adam shine farkon annabi. Ka roƙa mana Allah a zo a yi hisabi mai bayi. Shi ma ya ce ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfinsa. Shi ma ya ce na da wani tsohon kes, ya taɓa addu'a Allah ya halakar da duniya. Addu'an da ya fi aka halakar da duniyan, Allah ne ya ce masa, Nuhu, yanzu kan ba sauran wanda kuma zai sake imani da kai. Ya yi shekara 950 yana wa'azi, an ƙi imani. Allah kuma ya ce masa, Nuhu, yanzu ba sauran mai imani. To nan ne fa sai yi addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To yi addu'an da yin nan Allah ya ruwan dufa ne ya halakar da duniya, na ganin yayi zunubi. Ina zunubi a nan? Kafirai fa aka halaka, ba a halaka musulmi ko dabba ba a halaka musulma ba. Amma yake shi ma bari iya zuwa gurin Allah ba, shi ma na fama da ta kansa ne yau, bai san yadda dai kare ba. Shi ma fa abin da yake faɗa kenan, nafsi nafsi, ni ma yau dai in tsira, yau dai in tsira. Baya ta matansa ma, ballanta na ƴaƴansa. A ɗunguma a yi gurin Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilur Rahman, a roƙo shi, shi ma ya ce abin ya fi ƙarfinsa, bai dai iya ba. A je gurin Annabi Musa, ya ce ba dai iya ba. A je gurin Annabi Isa, ya ce ba dai iya ba. Kowa yana ambata shi ma matsalan da ke da shi. Da ƙarshe a tike zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce me ake da buƙata? A ce masa ana bukatan shafa'atul uzma ne. Shafa'atul uzma ita ce wannan ceto da Allah dai bawa manzan Allah na a zo a yi hisabi, ba na a shiga aljanna ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam je gaban al'arshin Allah ya faɗi, ya yi sujuda ma Allah, ya yi kirari ma Allah. Manzan Allah ya ce kalmomin da dai amfani da shi ma bai san su ba, sai a ranar kiyaman da alaƙana masa. Ya roƙi Allah a zo a yi hisabi wa bayi, sai Allah ya ce tashi, an karɓa, an baka, da a zo hisabi wa bayi. To nan ne fa Allah dai ya zo irin zuwan da ya dace da Allah, zuwan da ya saba ma duk zuwan abin da ka sani. E ka san idan aka ce Allah dai ya zo, to sai ka yadda dai ya zo. Yaya siffan zuwan yake? Kai baka san shi ba, kuma Allah bai kama da kowa, Allah bai kama da komai. Kamar saƙon da yake saman duniya ne, yanzu rabbuna ila sama'i duniya kullu lailatin, duk dare yana sakowa saman duniya. Yaya saukan yake? Ai baka taba gani ba, balle ka ba da labari. Kuma laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sai ka ce saukan da ya dace da shi. Kada ka zauna kana cewa daren Bauchi daban, daren Indiya daban, daren Amerika daban, yanzu idan ya sauko din babu Allah a sama kenan. To kaga kana ilhadi, kana siffanta Allah da abin da kwakwalwanka ya sani, shi kuma Allah baka san shi ba, baka taɓa ganinsa ba. Abin da kake ake nema imani da gaibi, allazina yu'minuna bil gaibi, haka Allah ya bi musulmai. Abin gaibu ne, tunda baka san yadda yake faruwa ba, kai dai ya saba mana mutane. Mutum ne idan yana masallaci baya gidansa, idan yana gidansa baya masallaci, idan yana Bauchi baya Kano, idan yana Kano baya Bauchi. Amma shi Allah subhanahu wata'ala shi siffansa ba haka ba ne, ya saba ma dan adam. Kada ka fara kawo ce to yanzu ya bar al'arshi kenan, to yanzu baya sama kenan. A wannan kwakwalwanka take baka a siffan da ka sani na 'ya'yan adam. Shi kuma Allah na nan, in da ka yi tunani miliyan na nan saɓanin tunaninka, ka yadda kawai. Don haka Allah dai zo a ƙiyama irin zuwan da ya dace da shi. In ya ba mu dama da mu ga zuwan insha Allah, tunda muna nan, ko kowa na nan ranan, kowa na nan. Shine ayat Allah ya kawo a cikin suratul Fajr ko kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Allah dai ya zo alhali mala'iku sun yi sahu sahu ana jiran zuwan Ubangiji. Wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Allah dai ce to a zo da wutan jahannama. Bayan ya zo hisabin, kafin ya fara hisabi sai ce a je a zo masa da jahannamansa. Za a zo da jahannama filin ƙiyama, mala'iku 70,000 so 70,000 su da su jawo ta zuwa filin ƙiyama.
Tana da mariƙa guda 70,000, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisinsa ingantacce. Tana da mariƙa guda 70,000, chain chain. A kowane mariƙi ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna controlling ɗin jahannama, su da su jawo ta zuwa filin alƙiyama. Idan ka buga lissafi da ka samu mala'iku biliyan 4 da dubu 900 su da su kawo jahannama filin ƙiyama. A haka tana jan su suna janta. Mala'ikun da su kawo jahannama filin ƙiyama sun fi rabin duniya na mutane, saboda ana cewa duniya ai ba mu kai biliyan 8 ba, ko biliyan 8 da ɗan wani abu ko? To wajen biliyan 4 da dubu 900 da su kawo jahannama filin ƙiyama. Sun ninka 'yan Najeriya sama da so 24. Yawan mala'iku ne zalla kawai. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah ce ainihin runduna ta ba wanda ya san iyakanta sai ni. Rundunan mala'iku kawai, Allah ya ce ba wanda ya san yawanta sai ni. Don haka su za su kawo jahannama filin ƙiyama. Bayan Allah, idan aka ga jahannama kawai da a gurfana. Allah bai ce ma kowa ya tsuguna ba, daga tsayuwan ba a ce ma kowa ya kneel down ba. Ganin jahannaman kawai mutum ya san la haula wala quwwata illa billah. Kawai daga gwagwarmayan da mala'iku suke yi da jahannama ya san kawai yau fa ba dabara, yau fa ba gurin gudu. Mutum da ya ce ainal mafar, ina gurin gudu, kalla la wazar, ai babu gurin gudu, babu gurin gudu. Allah ya ba mu daman kyautata aiki. Don haka wannan tsayuwan, to ƙarshen tsayuwan shine fara hisabi wa bayi. To daga cikin sunan ranar ƙiyama shine akwai yawmul qiyama din, ranar tsayuwa. Ya Allah ya sa mu dace a wannan tsayuwa. Akwai wasu mutum bakwai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wannan tsayuwan su da su samu sauƙinta, suna ƙarƙashin inuwan Allah da babu inuwa sai wannan inuwa. Ya ƙirgo su, mu bi hadisin. Allah ya sanya mu daga cikin waɗannan bayin Allah ɗin. Idan Allah maka ni'ima ka samu hutun wannan tsayuwan, to bawan Allah, Allah ya maka mafi girman ni'ima a lahira. Ai daga hutun tsayuwan ma kai ka san kai dan aljanna ne ma insha Allahu rabbul alamin. Allah ya sanya mu daga cikin su. Daga cikin sunayen ranar tashin alƙiyama akwai yawmuddin, ranan addini, ranan sakamako. Shine an ke cewa maliki yawmiddin, mamallakin ranan addini, mamallakin ranan sakamako. Ranan sunan ranan ranan addini. Ranan ba abu mai amfani sai addini. Duk wani abin da mutum ya mallaka na duniya, to wannan ranan kuma bai da amfani. Ina da dukiya dollars ne na America da kuɗin ƙasashen waje ya kai cikin masallacin nan, daga an zara ransa wallahi ba sa da amfani. Tun a duniya kenan, balantana kuma mu koma can. Dama can kan Allah ya kira ta yawmu la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yace ranar ƴaƴa da dukiya ba ta da amfani sai wanda ya zo da kubutaccen zuciya ma Allah. To ranar addini kenan. Ranar addini ne kawai yake da amfani. Duk wani matsayin da mutum ya samu a duniya, ranar zero. Shugaban ƙasa zero, shugaban majalisar ɗinkin duniya zero, gwamna zero, sarki, kowa zero in bai zo da addini ba. Addini kawai ke da amfani rana. Addini kawai ke da amfani rana. Shi yasa ka yi haƙuri, ka yi addini, ka yi addini Ƙur'ani da sunna, to da ka more ta a can. Ranar addini ne. Idan mutum yana da qualification, ya yi sakandare, ya yi firamare, ya yi jami'a, digiri na farko, digiri na biyu, PhD, shi farfesa ne, a layinsa ba kamansa, an ba shi award sun kai guda 100, na maka imani da Allah, gwamma shara da su idan ya mutu. Ai cika wuri ne mama 'ya'ya. Ka san na daga cikin qualification ɗin duniya, idan ka rasu, ɗanka ma ba zai ma gaje shi ba. Sai dai su ɗauka sai Allah sarki, ga takardar babanmu da ya gama digiri. Amma su ba dai musu amfani ba, saboda ɗan ba zai ce ga digiri ɗin babana a ɗauke ni aiki ba. A'a, ya gama amfani. Su suna expiring tun a duniya ma, tun a duniya ma. Duk kyautan da aka baka, daga an cire ranka, wallahi dama harkan duniya ne kuma an gama ta. Yanzu me ke da amfani? Addini, addini, addini. Ba ruwan Allah da mutum farfesa ne. Ba muna cewa farfesa kada ya zama farfesa ba ne, ya zama farfesa, Allah ya ƙara albarka, ya taimaki addini da farfesorship din nasa. Kowa ya samu dama ya yi addini da daman da ya samu. Ka san wani idan ya samu daman ne kuma yake koran addini. In ka zo masa da magana addini ma ce ni fa ba addini fa nake yi a nan gurin ba fa.
Dai ma gaya maka haka, wallahi nan ba aikin Allah nake yi ba. Iyazan billah. Allah ya kare mu daga wannan magana. Ai musulmi duk rayuwarsa addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk wani abin da wasu ka cire addini ka yi shi, don girman Allah ka bar abin, ka bar abin. Shi musulmi duk rayuwarsa addini ne. Kasa ina ka samu hata 'yan siyasa wanda ba san ta ina aka dosa a duniya a lahirance ba, sai ce maka shi kada a kawo musu addini a cikin siyasansu. Mu kuwa Allah ya raba mu da siyasan da ba za mu sa addini a cikinta ba. Wallahi in ba addini ba za mu yi ta ba. Kowane ɗan takara addini da mu duba mu zaɓe shi. Wallahi in za mu ajiye addini mu yi siyasa, Allah Allah wadaran siyasan wallahi. Don haka duk rayuwar musulmi addini ne. To ranan amfanin addini kenan. Duk wanda ya zo da addini ranan shi ya kuɓuta. Wanda bai zo da addini ba kuma ko me ya gayyato ya zo da shi, to yayi asaran zuwa lahira. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ita ce yawmuddin. Daga cikin sunan ranar tashi alƙiyama akwai yawmuddin, ranar addini. Daga cikin sunayen tashin alƙiyama, yan uwa, akwai yawmul zalzala, ranar girgiza. Ranar jijjiga, ranar girgiza. Saboda Allah dai girgiza ƙasa kafin kowa ya fito. Shine Allah ya kawo mana idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Allah dai girgiza ƙasa sai ya fidda duk wani wanda ya taɓa kwantawa a cikin ƙasa, duk wani gawa kuma, duk wanda aka taɓa binnewa a duniya kuma ranar kuma sai ya fito. Har mutum da ya ce malaha, wai me ya samu ƙasa take jijjigan da ba mu taɓa jin tayi ba? Mun yi shekara, alal misali a ce mun shekara 2000 a cikin ƙasan nan, amma ba taɓa girgiza irin na yau ba. Malaha, me ya faru da ƙasa? What is happening? Me ke faruwa da ƙasa ne yau? Allah ce a ranar ƙasan ma za ta yi magana ne, za ta ba da labarin abin da kuka aikata a kanta. Saboda mene? Saboda Ubangijinka ya mata wahayi ita ma yau ta yi magana. Yasa idan ka samu wanda yake ganin wai ba a san yana nan ba ko ya ɓuya ba mai ganinsa, to wannan ya fi kowa damuwa a duniya. Wai na ganin yana aikata zunubinsa ba mai ganinsa, saboda yana ganin ya ɓuya ma 'yan adam. To ƙasa ma za ta ba da labari me ya a kanta. Ga kiraman katibi ne alamuna ma taf'alun, ani limini wa ani shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku biyu kullum suna tare da kai. Ka isa ka zama kai ɗaya? Wallahi baka isa ka shiga wani guri a duniyan nan wai kai ɗaya ba, babu. Taron shaidun ma suna da yawa. Ga mala'iku biyu, su ba sa jinya, ba sa zuwa bayan gida, ba sa neman abinci, kullum suna tare da kai ne. Duk inda ka shiga da su kake shiga, ba za su barka ba sai ranar mutuwanka. To ashe ba kai ɗaya ba ne. Ga ƙasa duk inda ka je za ta ba da shaida mai kai a kanta. Kai akwai lokacin da hannunmu ma shi dai ba da shaida, da a toshe baki. A surtu ya san haka Allah ta'ala ya kawo mana. Ranan da ya toshe bakin bayin Allah, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yace ranan hannu ne da su yi magana, fatu su yi magana, kafa yi magana, hannu yayi magana, al'aura su yi magana, su ce mu fa ga abin da aka yi da mu. Har mutum da ya ce lima shahidtum alaina, don me kuke ba da shaida akan mu? In nan shiga wutan nan fa da ku dan shiga. Suka ce an daka Allahu alladhi an daka kullu shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Sai Allah da ya maganantar da baki a duniya yau shi ya ce mu yi magana, mu kuma mu iya ƙarya ba, mu iya ƙarya ba. Don haka ranar tashin alƙiyama ranar girgiza kenan, ranar jijjiga. Ya Allah ta'ala ya samu dace a wannan rana. Daga cikin sunayen ranar tashin alƙiyama, ƴan uwa, akwai yawmul haqqa, ranar gaskiya, ranar gaskiya mai tabbata, tabbatan gaskiya. Ka san wasu da yawa sun kare tashin alƙiyama, to da ta tabbata kuma tabbata na gaskiya. Kuma idan ta tashi harkan gaskiya ake yi. Allah ne mai jagorantar rana, mai gaskiya ne mai jagorantar rana, mai adalci ne mai jagorantar hukuncin rana. Yawmul haqqa kenan, ita ranan gaskiya ne kawai, ba ɓoye ɓoye. Abin da kai shi da a baka, babu ƙari babu rage, ba da a maka cushen laifin da baka aikata ba, sa'annan ba da a rage maka ladan da ka aikata ba. Ranan gaskiya ne, mai adalci ne ke hukunci a rana.
Ai Allah ce la zulmal yawm, ya ce yau kan fa babu zalunci. A duniya ne ake zalunci, idan kana tare da mahukunta ko kana tare da manya ko dan wane ne ko hannu da shuni, da ka yi laifi ma a ce baka yi ba. Wanda bai da laifi kuma a zo a kama shi a ce yayi laifi. Duniya ana zalunci. In ka san alkali ko ka je gidan alkali ka gana da shi ka bashi yan dubbai, in aka zo kotu, wallahi shikenan ya wanke ka kenan. In dai mai corruption ne shi alkalin, in ya ƙi Allah. Mutum na gani da a zalunce shi a idonsa, shine mai gaskiya amma a ƙwace filin, shine mai gaskiya amma a bashi rashin gaskiya, saboda alkali ko ya san wancan ko wancan din ya gan shi. Lauya ya shaƙe wuyansa da necktie yana turanci ma malam yana kare ƙarya. Shi lauyan ya san ƙarya yake karewa, alƙalin ya san lauyan ƙarya yake karewa, amma dai sun amfana. To ranan mai hukuncin shi adali ne, dama ma ya haramta ma kansa zalunci. Mu ma ya ce ya sanya ta haramun a tsakanin, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Shi yasa Allah ya tsane ga bawa na zalunci. Da ka kama zalunci sai Allah ya tsane ka. Shi da yake yafi ƙarfin kowa, ya halicci kowa, ya ce ya haramta ma kansa, kai kuma kana yi, kai kuma kana yi. To ranar kiyama ranar gaskiya ne. Ranan babu cushe, ranan babu na san wane, ranan babu muna tare da su wane. Ka san ko siyasa ne, kowa ya dan nemi jam'iyyan su wane, saboda na ganin su wane su ne da su tsira. A'a, to ranar kiyama gaskiyanka ne kawai, gaskiyanka ne. Allah ta'ala ya sa mu tsira. Daga cikin sunayen ranar tashin alƙiyama, ƴan uwa, akwai asaha. Asaha shine busan ƙaho na farko kawai a taƙaice. Busan ƙaho na farko shine Allah ya kira shi mai kurmantarwa, mai kurmantarwa, saboda ƙaran da ƙahon da yi kawai idan an busa shi, idan Israfilu ya busa shi. Daga cikin sunayenta akwai Aqamatul Kubra, shi kuma shine busan ƙaho na biyu, ranan busan ƙaho na biyu ne, wanda daga an busa wannan ƙaho to kuma kowa dai tashi zuwa farfajiyan kiyama. Daga cikin sunayen ranar tashin alƙiyama, yan uwa, akwai alƙari'a. Alƙari'a mai ƙwanƙwasan zukata, mai buga zuciya. Duk abin da ka taɓa ji ya ƙwanƙwasa maka zuciya, ya buga maka zuciya, to wallahi bai kai bugun zuciyan tashin alƙiyama ba. Ka san daga cikin abin da yake bugawa mutane zuciya, kana zaune kawai a maka waya wanka ya rasu. Kana zaune kawai a maka waya mahaifiyanka ta rasu. Kana zaune a ce maka mahaifinka ya rasu. Ka san wannan bugun zuciya, wanda ya baka labarin ma har ka mutu ba za ka manta da shi ba, saboda ya baka labarin mafi munin abu. Shi yasa idan aka yi rasuwa akan yi ta, to wa dai gaya masa, wa dai gaya masa, kowa na razane, baya so a ji labarin daga bakinsa. Da wani kwangila ya samu ko wani aiki ko wani gida aka bashi, to kowa na da girgen wa dai gaya masa. Amma idan mamansa ne ta rasu ko babansa ko ɗansa, kowa na tunanin wa dai iya gaya wa mutanen duniya ku zo jana'iza, amma mai alaƙa da gawan. To ita ranar tashin alƙiyama, wannan naka da ya rasu kake damuwa ya buga maka zuciya, kana ganin sa ma kana gudunsa, saboda ta bugi zuciyan, ka gan shi kana gudunsa. Ranan ka gan shi ma kana neman a sa shi a wuta don kai ka tsira, iyazan billah. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi. Allah ta'ala ce mujrimi wanda abu ya ɓace masa a lahira, dai so ranan a sa ‘ya'yansa a wuta shi ya tsira. Ai ka san a duniya ba wanda kake so kamar ɗanka. Ba wanda kake so kamar ɗanka. Duk wahalar da muke yin nan fa don ‘ya'ya muke yi. Wallahi da ba don ‘ya'ya ba, wannan ruwan saman wallahi wani ba zai fita ba. Yanzu ana ruwan saman nan wallahi wani yanzu na hanya bai isa ya zauna ba, bai isa ba. ‘Ya'yan, ‘ya'yan. Wani yanzu na kan mota, wallahi ruwan na dukansa, sun kama hanyar kudu da shanu. ‘Ya'yan. To ranar kiyama dai yi batun ina ya ba da ‘ya'yan in sun kai 40 shi ya tsira. Ai ka san bugun zuciyarta daban da na duniya ne. Amma a duniya an aka ce masa ɗan ya rasu, wani sai ya faɗi saboda yana ta buge shi, yana ta buge shi, yana son ɗan ya gaje shi, ya yi rayuwa bayansa. Yau kuma gashi an ce ɗan ya rasu.
To ranar kiyama mutum da ya so ya tattara 'ya'yan ya bayar shi ya tsira. Ina da mata huɗu, zai ce duk matan su yi wuta don shi ya tsira. Ina da 'yan uwa sun kai 50, yayu da ƙanne, zai ce danginsa, 'yan uwansa na jini, a yi wuta da su don shi ya tsira. Wa fasilatihi allati tu'wihi, Allah ya ce duk danginsa, zai ce duk dangi na ƙauye da na binni a sa su a wuta shi ya tsira. Dangin da suka dinga tererayansa suna ganin ya zama mutumin kirki, wannan ya masa nasiha, wannan ya bashi garin kwaki inda ya je makaranta, wannan ya biya masa kuɗin makaranta, yan terereya terereyan sai dai ya tsaya da kafafunsa, su dai buƙaci su yi wuta don shi ya tsira. Ai ka san bugun zuciyarta ba irin na duniya ba ne. Kai wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, Allah ya ce dai buƙaci a sa duk ƴaƴan Adam, duk wanda ke ban ƙasa dai ce a yi wuta da shi don dai shi ya tsira. Kowa da kowa, da limamai ba da ladanai, har annabawa ma kenan aiko, dai ce a yi wuta da kowa don shi kaɗai ya tsira. Ai to kasan ranar bugun zuciyanta daban ne. Ya Allah ta'ala ya sa wannan ranar shine mafi alherin rana mu kuma a gare mu. Don haka daga cikin sunan ranar tashin alƙiyama akwai alƙari'a, mai ƙwanƙwasan zukata. Daga cikin sunayen tashin alƙiyama, yan uwa, akwai yawmul khuruj, ranan fitowa, ranan fita, ba wanda ya ɓuya a kabarinsa. Ka san ko masallacin nan aka ce a fito, duk wanda ke cikin masallacin nan ya fito, to idan ba labari mai daɗi da mu ji ba ko matsala ne, wala wani sai ya ɓuya a sto ɗin nan ko kuma haka da a fita shi na nan ya ɓuya ba za a gan shi ba. In sojoji ne suka zo suka ce a fito, to ka gani ma ina ga sto ɗin nan shi. Na gaskiya ne baba. Don haka a duniya ana iya ɓuya. To amma ranar kiyama yawmul khuruj ne, kowa ne fito. Kowa present ne, ba absent, kowa sai ya halatta, kowa sai ya halatta. Shi Allah ya kira ta yawmul khuruj, ran da kowa kuma da ya fito. In ka taba zama a duniya, wallahi sai ka fito. Ɗan da ya zauna a cikin ciki ma bai fito ya ga duniyan ba, amma in ya wuce shekara 4 an busa masa rai, ranan shi ma sai ya taso. In kana da ɗan da aka taɓa yin ɓarin cikin amma ya kai wata 6 ko wata 5 ko wata 4 ko wata 7 bai zo da rai ba, na cikin ‘'ya'yanka, ranar kiyama da aka gan shi zai zo ya ce babana, zai zo. Shi yasa aka ce da ka iya sa masa suna ma, da ka iya masa yanka ma, sallah in an ga dama a masa sallah, in an ga dama kar a masa sallah. Daman sallah neman gafara ne, to shi bai zunubi ma kowa ba in an masa sallah, amma ba a yi laifi ba, amma dai ɗan adam ne kuma ya rayu tunda an busa masa rai. Irinsa ne malamai suke cewa idan aka kashe shi aka zub da cikin, to an yi kisan kai ne, hukuncin kisa ne akan wanda suka yi wannan aikin, da wanda ta ba da shawaran a zubar, da wanda ta zubar ɗin, da likitan da ya jagoranci zubarwan, duk kashe su ya kamata a yi, saboda shi ɗan adam ne mai rai, an busa masa rai. Amma inda ba bai kai wata 4 ba, an yi babban kaba'ira, an yi zunubi, an saba ma Allah, amma ba bai kai laifin kisan kai ba, shi bai kai laifin kisan kai ba. Don haka in dai an taɓa busa wa mutum rai, to dai tashi a filin kiyama, yawmul khuruj kenan, shi ma dai fito. Daga cikin sunan ranar tashi alkiyama, yan uwa, akwai khulud, yawmul khulud, zalika yawmul khulud, ranan dawwama. An kira ta ranan dawwama ne saboda idan aka yi wannan tashin, to kuma babu mutuwa a bayanta. Idan ana aljanna ni'ima tutur, ba ranar yankewansa, Allah ya sa muna cikin ni'ima. Idan an samu matsala an wuce gidan wuta, tutur ana wuta, babu ranar yankewan azaba, babu weekend wai a ce Asabar da Lahadi da a yi sassauta azaba, ba a sassautawa. Ba a hutun azaban, ba a hutun awa ɗaya, kullum azaba ne, azaba akan azaba. Shi yasa Allah ce la yamutuna fiha wa la yahya, ba da su mutu ba, ba kuma rayuwa mai daɗi. Yana magana akan yan wuta. Don haka in dai ka ganka a duniya, to bawan Allah, ba ran da a ce baka da ka yi mutuwan temporary ne, in aka tada kiyama kuma shi kenan. Ko dawwama a cikin ni'ima, Allah ya sa muna ciki, ko dawwama a cikin azaba, Allah ya kare mu. Na ci mafi girman ni'iman da 'yan aljanna da su ji daɗi su yi murna a kanta, idan Allah ya kashe mutuwa.
Na cikin mafi girman baƙin cikin da 'yan wuta za su yi, mafi girman baƙin ciki a kai shine lokacin da aka kashe mutuwa kuma. Domin Allah bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah sa muna cikin su. 'Yan wuta sun wuce gidan wuta, an gama ceto, an gama komi. Sai Allah ya ce 'yan aljanna ku leƙo, duk 'yan aljanna kuma sai mu leƙo insha Allah. 'Yan wuta kuma ku taso, su ma kuma sai su leƙo. Menene wannan? Mutuwa ne. Lokacin kuma kowa ya san mutuwa saboda duk ta bi ta kanmu, ai mun santa. Sai Allah ya sa a kashe mutuwa, a mutar da mutuwa. To wannan shine mafi girman ni'iman 'yan aljanna, saboda sun san ni'iman da ake ciki, daular da ake ciki baya yankewa. Ka san ko ni'ima ne mutum yake ciki a wannan duniyan, idan ya tuna da mutuwa, karfa gobe in mutu, to sai ya bar jin daɗin nama, sai ya bar jin daɗin daula, saboda ya san dai iya mutuwa goben da gaske. Yana cikin ni'ima, na cikin walawala, sai tafiya ya taso zuwa Abuja ko zuwa ƙasar waje. Yana cikin munna, a an ba shi kuɗin tafiya, an yi kaza, sai ya tuna karfa jirgi ta ƙone da mu a sama. Ai na faruwa. To sai ji kuma ya razana. Saboda ɗan adam baya so ya bar cikin ni'iman da yake ciki. To ni'iman aljanna kuma daman kullun ƙaruwa yake yi, na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, kullun ƙara daɗi yake yi a gidan aljanna. To shi yasa baya son a ce dai yanki. Ina ya zama ba mutuwa, sai a ce masa ba mutuwa. Baka ganin masu mulkin mu, daga kowace kujera ana son na gabanta, ana son na gabanta, a samu dai dawwama, kada dai a samu inƙiɗa'i, kar a yanke. In dama ya yi ɗan majalisar jiha ne, to yanzu na neman na tarayya. Daga na tarayya yana so ya samu sanata, daga sanata yana so ya yi gwamnan jiha, daga gwamnan jiha yana so ya yi shugaban ƙasa. In shugaban ƙasan bata samu ba, sai ya ɗan dawo ɗan baya ya nemi sanata. Ba a dai son abun ya yanke. Ɗan adam kenan, baya son yankewan ni'ima, baya son yankewan ni'ima. Wani akan ni'imansa ya dawwama, akan ya saba ma Allah, ya bi gurin bokaye, ya yi shirka ma Allah, wai dan a samu second term ko kuma a samu wata kujera, ko da ko bata kai wancan babban ba, shi dai kada ya zauna a ƙasa, shi dai a samu ni'iman kujera. To babban ni'iman lahira wannan dawwaman ga 'yan aljanna, babban matsalan lahira wannan dawwaman ga 'yan wuta. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Daga cikin sunayen ran tashi alƙiyama, 'yan uwa, akwai alghashiya. Hal ataka hadisu da ghashiya? Allah ya ce labarin algashiya ko ya zo maka. Alghashiya shine mai lullubewa. Ahwal na tashin kiyama da mu zo kansu a karatun gaba ta yi insha Allah. Ahwal ne ranar kiyama, yanayi yanayi ne. Daga wannan yanayin a koma wannan, daga wannan yanayin a koma wannan. An taso, an tsaya, an zo hisabi, an zo rabon takardu, an zo hawa siraɗi, an zo kan bakin sikeli. Ahwal ne, yanayi yanayi ne. Don haka ranar mai lullubewa ne, ahwal ɗinta ya ishe ka shagali kawai. Likulli imri'in yawma idhin sha'anin yughnihi. Kowa he is busy ranar, kowa na da abin yi. Algashiya kenan. Allah ya sa mu dace a wannan rana. Daga cikin sunan tashin alkiyama akwai yawmul hisab, yan uwa, ranar hisabi. Ranar hisabi, menene hisabi? Ƙididdiga. Menene hisabi? Ƙirgen ayyuka, a ƙididdige lada, a ƙididdige zunubai, a ga wanne ya yi rinjaye. To wannan shine hisabi. Dama hisabin da Allah dai mana ƙididdiga ne kawai. Ya yi biliyan 3 na alheri, ya yi biliyan 2 na sharri, an wuce aljanna insha Allah. Ƙididdiga ne, lissafi ne. Domin Allah shi ya fi kowa iya lissafi ai. Yace wa kafa bi rabbika. Akwai wata aya da Allah ke cewa, na manta ƙarshen aya, bi ma'ana na ƙware gurin hisabi. Hatta cikin suratul Nisa'i da yake magana akan rabon gado, akan cewa a maida ma yara dukiyansu idan sun kai matsayin balaga, sun kai matsayin hankali. Allah ta'ala ce ni ma ina kirgen dukiyan da aka maida musu. Wa kafa billahi hasiba. Allah ya ce ya Allah ya isa a matsayin mai kirge, mai lissafi. Don haka yawmul hisab ranar ƙididdiga ne, ranar lissafi ne. Kowa abin da ya da a bijiro masa da shi. Sai za ka ce karka damu ma da ka ƙirga abubuwan da kake yi na aikin alheri. In ma baka ƙirga ba, mai kirge ya ƙirga maka.
Kwamfuta ma ta iya kirge, calculator ma iya kirge, ballantana ubangijin wanda ya calculator yana ƙirga maka. Eh, kasan wanda ya so ya ce yayi dubu kaza da ɗari kaza na zikiri kaza, wallahi bawan Allah kar ka damu, ba sai ka ƙirga ba. In ma baka ƙirga ba, wanda baya mantuwa ya ƙirga, ya ƙirga, eh, ya ƙirga. Da haka yawmul hisab kenan. Daga cikin sunan ranar tashin alkiyama akwai yawmul hisab. To ƴan uwa, ina ga mun ja lokaci sosai sakamakon ruwan sama ne. Da haka ina ga ta yi ba za mu iya kammale su ba. Daga cikin sunanakin da na ambato ko na rubuto, sunanaki ne guda 23, ina kyautata zato. To muna kan na 13, ina ga sai mu yi haƙuri haka mu dakata, sati mai zuwa sai mu zo mu ci gaba, domin akwai buƙatan sanin sunanakin tashin alƙiyama. Sanin sunan da ka gane me kake fuskanta. Ka san wani idan aka ce masa ranar lahira, yakan yake nan lahira lahira, bai san meye ma'anar lahiran ba ma. Ranar kiyama, ranar kiyama, wallahi bai san meye kiyaman ba. Muna da buƙatan ta'arifin wa'innan asma na tashin alkiyama din. Sanin su zai baka daman jin tsoron ranar, ka kyautata ayyuka insha Allah rabbul alamin. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa wannan rana ita ce mu kuma mafi alherin rana a gare mu. Allah ya sa ran tashin alkiyama shine mafi alherin rana na jin daɗi mu kuma a gare mu. Muna addu'a ya Allah ta'ala ya sa mu dace ranar tashin alkiyama. Ya Allah ta'ala ya sa muna da babban rabo ranar tashin alkiyama. Ya Allah ta'ala ya sa ba mu shiga halin da sai an cece mu ba. Ya Allah ya sa mu ma muna cikin wanda zai karrama mu da ceton bayan Allah. Eh, ka san addu'an da ya kamata ka dinga yi. Ka san kowa ya ce a Allah sa a cece mu, Allah sa a cece mu. Ai ina kaji ana cewa a cece ka, ai an samu akasi ai. Kamar almajiri ne ce Allah ba ku mu samu, ai ya samu matsala ne almajirin. Eh, kai ka ce yanzu ma wani Allah ya baka in samu, a Allah ya bani ya baka. Yawa, amma ba Allah ya baka, it means cewa na jingina a jikinka kenan. Wannan siffa ne na waɗanda ba musulmai ba, suna cewa wani ya zo duniya ɗan Allah, ya mutu don zunubansu, za su tafi mulkin sama, zai cece su kenan. Har in sun kira sunan sai su ce wane mai ceton mu gaba ɗaya. A'a, eh, wani kuma sai ya riƙe malaminsa, hatta a cikin wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, wuranin kiyama malamin da ya cece shi. A ka yi addu'a mana, kai ma ka yi ceto. Eh, Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda ma dai karrama mu da mu ceci bayan Allah, saboda ceton sai an je kiyama ne da a gane. Ba wanda ya san wanda ya ceto a duniya. Ranar kiyama ne Allah dai karrama wasu ya ba su ceto, sa'annan kuma ya zabi waɗanda da su ceta. To ya Allah ta'ala ya karrama mu da ceton bayan Allah. Muna addu'a ya Allah ta'ala ya ba mu damina mai albarka. Wannan ruwa da muke samu, gaskiya daminan ta fara da alheri insha Allah. To Allah kuma ya sa a ci gaba haka. Allah Ubangiji ya ba da dama a yi noma mai albarka, a samu amfani mai albarka. Ya Allah ta'ala ya kare mu daga fari a cikin wannan damina. Ya Allah ya kare mu daga matsalan tsutsotsi masu cinye abincin bayan Allah a cikin wannan damina. Ya Allah ya kare mu daga iska mai daga gidajen mutane a cikin wannan damina. Ya Allah ya kare mu daga ambaliya da zai kawo tawayan arziki a cikin wannan damina. Ya Allah yawaita arzikin mu a cikin wannan damina. Ya Allah ta'ala ya mata albarka. Muna addu'a dukkanin bukatunmu na alheri ya Allah ya biya mana. Bukatan da ba alheri biya Allah ta'ala ya canja mana da abin da ya fi shi alheri. Shugabanninmu ya Allah ta'ala ya ba su daman kyautata ayyukansu, inda suke yin daidai ya Allah ya taimake su, inda suke yin kurakurai ya Allah ta'ala ka ba su daman gyarawa. Zaɓe mai zuwa ya Allah ka zaɓa mana mafiya alheri a cikin 'yan takara. Ya Allah ka zaɓa mana mafiya alheri a cikin 'yan takara, wanda ba zai zama alheri wa bayin Allah ba ko shi waye, ya Allah ka karya shi, ya Allah ka kada shi, ya Allah ta'ala kawo masa matsala a tafiyansa na siyasa. Wanda zai zama alheri wa bayin Allah ko ba a san ko ba a san da shi ba, ya Allah ka kawo shi. Ya Allah ka ba da dama ya tsaya kuma ka ba shi dama yi nasara. Ya Allah ka ba mu mafita akan matsala da muke ciki na tsaro a ƙasarmu. Wannan fitina na tsaro ya Allah kawo mana ƙarshen ta. Waɗanda suke da hannu a cikin matsalan tsaron Najeriya, ko 'yan Najeriya ko 'yan ƙasar waje, ya Allah ka san su. Ya Allah kawo musu masiban da ya fi ƙarfinsu. Ya Allah ta'ala ka ma kawo musu matsalan da ya fi ƙarfinsu. Ya Allah ka sa kada su amfana da wannan matsalan tsaro da muke ciki. Ya Allah ta'ala ka mana maganin su. Ya Allah ta'ala cikin 'yan matasan mu da suka samu matsala na tawayan tarbiyya ko taɓarɓarewan tarbiyya, Allah ka shirye su ka dawo da su kan hanya. Ƴaƴanmu da ba su samu wannan matsala ba, ya Allah ta'ala ka ɗaga mana su akan turba islamiyya. Ya Allah ka ba su tarbiyya, tarbiyya islamiyya. Ya Allah ka shirye mu, ka shirye mana zuriyar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.